أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiriya. Daga nan masallacin Malam Hassan na Toto, Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa, da ke nan tsakiyar garin Abuja, unguwar Zanfo. Ci gaba da darasi da muke na guzurin mai azumi daga cikin littafin Al-Muntaqa lil Hadith fi Ramadan. Wannan shine darasinmu na uku. A saumu min arkanil Islam, za mu tashi shafi na 15. Jiya mun yi darasin bima yathbutul hilal, da menene ake gane cewa wata ya kama. Malam ya ce an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda shi da mahaifinsa, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyar islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne, wa iqamis salati, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakati, da ba da zakka, wal hajji, da azumi, wa saumi Ramadan, da azumin watan Ramadan. Wannan hadisi yana gaya mana filas, ginshiƙai wanda a kansu ne aka gina musulunci. Idan aka ce ginshiƙi, shine abinda wani abu yake zama a kansa, wanda idan an cire wannan ginshiƙi to wannan abun ya faɗi ko ya kauce. Amma wannan teburin da nake ko kujera da nake zaune a kai tana da ginshiƙai guda huɗu. Da a ce babu ginshiƙai, ginshiƙi guda ɗaya, za a ɗauke ta nema a yar da ita don tsoron kada wani ya zo ya zauna a kan ta ya faɗi. To kaga tunda aka ce an gina musulunci akan wannan ginshiƙan guda biyar, to kaga idan aka rasa ginshiƙi ɗaya a cikin biyar to babu musulunci. Da haka idan mutum ya ce bai yadda da wani abu ba daga cikin wannan abubuwan da aka lissafa a wannan hadisin, bai yadda da kalmar shahada ba, ko bai yadda da sallah ba, ko bai yadda da zakka ba, ko bai yadda da aikin hajji ba, ko bai yadda da azumi ba, to ba shi da musulunci. Wa an Abi Jamrata Nadri bin Imran rahimahullahu ta'ala qal, daga Abi Jamra Nasr ibn Imran, Allah ya kara masa yadda, ya ce kuntu utarjimu bayna Ibn Abbas wa bayna nas, na kasance ina yin tarjama, translation, tsakanin Abdullahi dan Abbas da mutane. Wato shi rawun hadisin shine yake translation, to kaga kenan yana jin abin da ya faɗa. To shine sai yake cewa faqal, sai shi Abdullahi dan Abbas ya ce inna wafda Abdul Qais atawu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqal, wato ayari daga Abdul Qais sun zo gurin annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka ce wafd, shine a lokacin da manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yake Madina, to ƙabila takan aiko wakilai su zo su ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su bayyana musuluncin su, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su saƙonni zuwa mutanensu. To wata rana da suka zo sai manzon Allah ya ce manil wafd, wannan ayarin fa daga ina? Aw manil qaum, ya ce to waɗannan mutanen mutanen ina ne? Qalu Rabi'ata, suka ce su daga Rabi'a suke. Faqala marhaban bil qaum, Sai ce madalla, sannun ku, marhaban, muna maraba da Allah, bil qaumi, muna maraba da ku, aw bil wafdi, ko muna maraba da wannan ayari, ghayra khazaya wala nadama. Ku zo ba kwa cikin wulaƙanci, sannan kuma ba za ku wulaƙanta ba, sannan kuma ba za ku taɓa yin nadama ba. Qalu, sai suka ce, inna na'tiyaka min shuqqatin ba'ida. Suka ce, ya Rasulullah, mu fa muna zuwa ne daga nesa. Wa bainana wa bainaka hadha alhayy min kuffari Mudar. Tsakaninmu kuma da inda kake ya Rasulullah akwai wata unguwa ko wani gari na kafirai daga cikin Mudar. Wala nastati'u an na'tiyaka illa fi shahrin haramin. Ba za mu iya zuwa ba sai a lokacin shahril haram. Wato shahril haram, Larabawa sun kasance ko a lokacin jahiliya suna ganin girmansa, don haka wata ne da ake ajewa makamai, ba a yin yaƙi. Don haka wannan shi ya ba su dama har suka samu damar zuwa. Yanan suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun zo daga nesa, sannan kuma tsakaninmu da kai akwai garin da muke yaƙi da su wanda ba musulmi ba ne. Haka mai yiwuwa ba za mu samu damar sake zuwa ba. Na haka famurna bi amrin, abinda muke so ka yi umarce mu da wani lamari da za mu riƙe, nukhbiru bihi man wara'ana, wanda in muka koma za mu gaya wa wanda suke gida, nadkhulu bihi aljanna, wanda in Allah ya da in muka riƙe shi za mu shiga da shi aljanna. Fa amarahum bi arba'in, sai ya umarce su da abubuwa guda huɗu. Amarahum bil imani billahi azza wa jalla wahdahu, ya umarce su da imani da Allah azza wa jalla shi shi kadai. Kun ga me kenan? Tauhidi. Domin shine asalin komai, kuma shine farkon abin da ake umarni da shi, wanda a kansa ne ake gina komai. Idan babu shi, duk abin da aka gina ba zai amfani ba. Sallah ba ta amfani sai da tauhidi, zakka ba ta amfani sai da tauhidi, azumi baya amfani sai da tauhidi, aikin hajji baya amfani sai da tauhidi. Haka abin da ya fara umarta su shine imani da Allah shi kadai. Sannan sai ya ce musu, hal tadruna mal imanu billahi wahda? Shin kun san menene imani da Allah shi shi kadai? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lamu. Suka ce Allah da manzansa su suka fi sani. Qala, sai ya ce, shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzan Allah ne. Kun ga sai ya ce wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'uz zaka, da ba da zakka, wa sawmu Ramadan, da azumin watan Ramadan, wa tu'tul khums min al-magnam, sannan za ku ba da ɗaya bisa biyar na ganima. Ƙala, sannan ya ce, ihfazuhu, to ku riƙe wannan da kyau, wa akhbiruhu man wara'akum, sannan ku je duk wanda suke gida sai ku ba su labari. Waɗannan hadisai guda biyu duka Malam ya kawo su don yin ishara akan abu guda ɗaya da muke magana akai, shine azumi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Hadisi na farko ya ce an gina musulunci a cikin abubuwa guda biyar, ciki ya kawo azumi. Hadisi na biyu, waɗannan mutanen da suka zo suka ce, ya Rasulallah, a gaya mana abin da idan mun riƙe zai kai mu ga aljanna. Bayan kalmar shahada sai ya ce musu da azumi da zakka da kuma sallah. Alfawa'id wal ahkam, fa'idojin da za a iya samu a cikin hadisin da kuma a cikin hadisin ko a cikin darasin da kuma hukunce-hukunce. Al'awwalu bayanin asalin imani wa asalin islam, bayanin asalin imani da kuma asalin musulunci. Wa annal imana huwa al-iqraru al-batin, imani shine iqrari na batini. Wa annal wal islam huwa al-istislam wal inqiyad az-zahir, shi kuma musulunci shine miƙa wuya da sallamawa na zahiri. Hada wannan idan ijtama'a fi nassin wahid, Idan suka haɗu a cikin nassi guda ɗaya. Wa amma idza iftaraqa, amma idan suka rabu, fa yutlaqu al-imanu ala al-islam wal aks. Wato idan imani da musulunci suka haɗu a cikin nassi guda ɗaya, abin da ake nufi da imani shine duk wani aiki na ƙudiri, duk wani aiki na ƙudiri na imani da Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka umarci mutum aka ce to ku yi musulunci, sannan aka ce ku yi imani, an gane, in suka haɗa nasi ɗaya, to imani ya taƙaita ga abubuwa da suke na ƙudure-ƙudure na imani a zuciya. Shi kuma musulunci ya ƙunshi ayyuka na zahiri na gaɓoɓi waɗanda ake magana a kansu. Ya ce amma idan sun haɗu a cikin nasi ɗaya, amma idan ba su haɗu ba, duk inda aka ce musulunci to imani yana ciki, duk inda aka ce imani to musulunci yana ciki. Domin ko a ta'arifin imani idan aka tashi aka ce menene imani, suna cewa i'tiqadun bil jinan, ƙudircewa da zuci, sannan wan nutq bil lisan, da furci da harshe, sannan wal amalu bil arkan, da kuma aiki da gaɓoɓi, su ne imani. I'tiqadun bil jinan, sai ka fara ƙudircewa a zuciyarka tukunna, sannan ka zama mumuni, dan shine asali. To bayan ka ƙudire, ba za mu gane cewa yanzu kai ka yi imani ba sai ka furta. Shine wa nutqu bil lisan. Wanda ba musulmi ba sai ya furta kalmar shahada, sannan sai mu ce Allahu akbar. To kaga kafin ya furta ta sai da ya ƙudire ma'anarta, ya yadda babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sannan kuma ya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, ya yi imani da shi. To bayan nan kuma sai wal amalu bil arkan, sai aiki da gaɓoɓi. Bayan ka yi imani ka furta, to muganka ana yin sallah tare da kai, ana yin azumi tare da kai, idan kana da hali muga kana ƙoƙarin tafiya aikin haji, idan kana da dukiya muga kana ƙoƙarin cirewa zakka, to shine imaninka ya cika. Da inda aka ambaci imani shi kadai yana tare da musulunci. Da inda aka ambaci imani musulunci shi kadai ana nufin haɗe da imani. Dan muka ce ya musulunta, ai sai da ya imani sannan ya musulunta. Idan aka ce kuma ai wane ya yi imani da Allah, to ai sai da ya musulunta sannan ya yi imani da Allah. Fa'ida ta ɗaya kenan. Fa'ida ta biyu, thubutul islamu bi shahadataini, musulunci yana tabbata da kalmar shahada. Amma wa idafatu salati wa zakati wa saumi wal hajji ila shahadataini, amma in mutum ya furta kalmar shahada kadai ya shiga musulunci. Amma a hadisi na biyu da suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me imani, bayan ya kawo kalmar shahada sai ya ƙara musu da sallah da azumi da aikin haji, li kaunihima azharu sha'air al-islam a'zamuha, domin shi su ne mafi bayyanar abubuwa na addini kuma mafi girma a cikinsu. Thalith, fa'ida ta uku, anda tarka hadhihi al-arkan al-khamsa aw ba'dha, barin wannan rukunai guda biyar ko wani ɓangare daga ciki, ya dallo ala adam al-istislami lillahi ta'ala, yana nuna cewa lallai mutum bai miƙa wuya ga Allah ba, wa adam al-inqiyadi lahu azza wa jalla, bai tabbatar da biyayyarsa ba ga shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Misali a ce mutum ya musulunta amma baya sallah, to kaga wannan musuluncin nasa sai a hankali. Ko kuma ya musulunta yadda da komai amma shi matsolo ne, shi zakka ce bai yadda da, ya yadda a taba komai amma bai yadda a taba masa me, bai yadda a taba masa kuɗinsa ba. Ko kuma ya yadda da komai amma bai yadda da aikin hajji ba. Da wannan ba shi da musulunci, musamman ga wanda yake inkari. Wanda shi ya yadda sallah wajiba ce amma shi kasalalle ne, to shine malamai suka samu saɓani akai. Idan kasala ce take hana shi aikin amma ya yadda, ko kuma ya yadda da zakkar amma shi gaskiya ba zai iya mai fitarwa ba, to da bambanci akan wanda yake inkarin wajibci. Wanda yake inkarin wajibci ba shi da musulunci. Amma wanda wani dalili na kasala ko na rowa, ko kuma yana da kuɗi amma shi saboda zai iya barin business ɗin sai je aikin hajji ba, wannan asi ne, yana cikin sabon Allah, amma ba zai kafarta ba dan yayi imani da wajibcinsa. Na haka duk wanda yayi inkarin wani abu daga cikin wannan rukunin musulunci guda biyar, to ba shi da musulunci.
Rabi'u, fa'ida ta huɗu, sharafu siyami Ramadan, wato sharafi na azumin watan Ramadan, wa uluwi manzilatihi inda Allah ta'ala, da girman matsayinsa a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, iz ja'alahu min arkanil Islam, idda aka sanya shi cikin rukunin musulunci. Al-khamis, abu na biyar, wujubu ta'allum ad-daruriyyi min ad-din. Wajibi ne mutum ya san duk wani abu na larura na addini. Ba wajibi ba ne sai ka zama babban malami, sai ka zama Malam Ja'far ko ka zama Malam Albani ko ka zama Malam Pantami, ko ba dole ba ne sai ka zama wasu daga cikin bujaman malamai. Amma wajibi ne duk abin da yake na larura na addini ka san shi. Wajibi ne ka san hukunce-hukuncen sallah, wajibi ne ka san hukunce-hukuncen azumi, wajibi ne ka san hukunce-hukuncen zakka, wajibi ne ka san hukunce-hukuncen aikin haji idan ka tashi za ka yi. Kal wajibati li fi'liha, wajibi ne mutum ya san duk wani abu na larura na addini don ya aikata. Wal muharramat, wajibi ne kuma ka san me Allah ya haramta, lijtinabiha, dan ka bari. Wa tablighiha lin nasi, kuma ka isarwa da mutane, akhadhan min qawlin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, bayan ka iya kuma ka isar. Ina ka ciro wannan hadisin ƙarshe wanda manzon Allah ya ce ihfazuhu, ku kiyaye waɗannan abubuwan. Kaga wajibi ne kenan kowa ya sani. Wa akhbiruhu man wara'akum, sannan ku ba da labari wa waɗanda suke a gida. Za mu shiga darasi na huɗu, min fada'il Ramadan, daga cikin falalar watan Ramadan. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza dakhala shahru Ramadan, idan watan Ramadan ya shigo, futihat abwabus sama'i, ana budewa kofofin sama, wa ghulliqat abwabu jahannam, ana kullewa kofofin wutar jahannama, wa sulsilati shayatin, kuma ana daddaurewa shaydanu. Ga wannan watan Ramadana lallai ya zo da falala wadda take mai girma. Ana budewa kofofin sama, ana rufewa ƙofofin sama. Ana wannan ruwaya ta zo da ƙofofin sama, amma za mu zo da take nuna cewa ruwayar da take magana akan buɗewa ƙofofin aljanna tana gaba. Sannan ana ɗaurewa shaidan. Wa fi riwayatin, idza kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, a daren farko a watan Ramadan, sufidat ash-shayatin, ana ɗaurewa shaidanu, wa maradatul jinni, da kangararrun aljanu, wa ghulliqat abwabun nar, a kulle kofofin wuta, falam yuftah minha babun, ba za a buɗe ko ƙofa ɗaya ba. Wa futihat abwabul janna, kuma a buɗe kofofin aljanna, falam yughlaq minha babun, ba za a buɗe ko ƙofa ɗaya ba, ba za a rufe ko ƙofa ɗaya ba. Jazakallahu khairan. Za a wa futihat abwabul janna, za a buɗe kofofin aljanna, falam yughlaq minha babun, ba za a buɗe, ba za a kulle ko ƙofa ɗaya ba. Wa yunadi munadin, mai kira zai kira, ya baghi alkhairi, ya kai mai son alkhairi, aqbil, ka zo. Wa ya baghi sharri, ya mai neman sharri, aqsir, ka dakata. Walillahi utaqa'u minan nari, Ubangiji subhanahu wata'ala yana da waɗanda yake yantawa daga wuta, wa zalika kulla laila, wannan kuma kowanne dare. Qawluhu ya baghi alkhairi aqbil, faɗarsa cewa ya kai mai son alkhairi matso, ma'anahu ya talib alkhairi aqbil ala fi'l alkhairi, ya kai mai neman alkhairi ka dage da aikata alkhairi. Fa hadha waqtuka, lokacin ka yayi. Fa innaka tu'ta jazilan bi amalin qalil, za a baka da yawa da aiki dan kadan. Wa ya talib sharri amsik, kuma kai mai aikata sharri to ka riƙe, ka tsaya, ka dakata. Fa innahu awanu tauba, lokacin tuba yayi. Wa fi riwayatin ukhra, wata riwayar, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yubashshiru ashabahu radiyallahu anhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yake cewa yana wa sahabbansa bushara da zuwan watan azumi. Atakum Ramadanu, watan Ramadana ya zo muku, shaharun mubarakun, wata ne mai albarka.
Faradallahu azza wa jalla siyamahu, Allah ya wajabta azuminsa. Tufattahu fihi abwabus sama'i, ana buɗewa ƙofofin sama. Wa tughlaq fihi abwabu jahannam, ana kuma kullewa ƙofofin jahannama. Wa tughallu fihi mardatu shayatin, ana rufewa kangararrun shaidanu. Lillahi fihi lailatun khairun min alf shahr, Ubangiji subhanahu wata'ala yana da rana, a wata rana a cikin wannan wata wanda ta fi alkhairi da dare da wata 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, duk wanda aka haramta masa alkhairin ta to lallai an haramta masa alkhairin ta. Allah ka nuna mana daren Lailatul Qadr. Hadisi na ƙarshe da malam ya kawo, an Abi Hurairah radiyallahu an wa au Abi Sa'id radiyallahu anhuma, daga Abi Hurairah ko Abu Sa'id da rawaito, qala suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi utaqa fi kulli yawmin wa layla. Kowanne dare da kowanne wuni a watan Ramadan Ubangiji yana yanta bayi daga wuta. Likulli abdin minhum da'watun mustajaba, kuma kowanne bawa yana da wata addu'a wadda take karɓaɓɓiya ce. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi inda kulli fitrin utaqa. Lallai Ubangiji subhanahu wataala gurin kowanne buɗe baki yana yanta bayinsa daga wuta. Wa zalika kulli laila, a kowanne dare. A ga wannan hadisan guda biyu na ƙarshe suna nuna mana kowanne dare da kowace rana ana ‘yanta mutane daga wuta. To ka yi ƙoƙari ka yi aikata ayyuka na alkhairi wanda za su sa ka samu ‘yanci daga wuta. Sannan kuma hadisi na farko yana nuna mana cewa watan Ramadan wata ne na me? Wata ne na amsa addu'a. Na haka duk wanda yake da wata buƙata ta alkhairi ga watan Ramadan, wanda ke neman aure ga watan Ramadan, wanda ke neman kuɗi jari a kasuwa to ga watan Ramadan, wanda ke neman lafiya ga watan Ramadana, wanda ke neman ilimi ga watan Ramadan, wanda ke neman shiriya ga zurriyarsa ga watan Ramadan, wata ne na addu'a. Koma cikin Alƙur'ani za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya kawo ayar da take magana akan ayar da ya jeru jerin gwanan ayoyin da suke magana a ciki akan azumin watan Ramadan, a tsakiyarsu sai ya sa aya ta addu'a. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ubangiji ya ce idan bayanka suka tambaye ni, a lokacin ana cikin maganar azumi sai aka yanki, sai ya ce to ka ce wa bayinka idan suka tambaye ni ka ce ina kusa. Malami suka ce ina kusa a watan Ramadana. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya kira ni, falyastajibu li, su amsa mun, wal yu'minu bi, su imani, la'allahum yarshudun, ko za su samu shirya. Karkashin wannan sai malamai suka ce wannan ishara ce da Ubangiji yake mana cewa watan Ramadana ba wata ba ne kawai na azumi kadai, yunwa da kishin ruwa, a'a, wata ne na ibada kuma wata ne na addu'a. Ya Ubangiji ka biya mana dukkan bukatun mu na alkhairi. Ya Ubangiji ka san damuwar da kowa yake daga cikin mu, ya Ubangiji ka biya masa bukatarsa. Ya Ubangiji ka san alkhairin da kowa yake nema a cikin mu, ya Ubangiji ka isar da shi ga wannan alkhairi. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu wanda suka rasu a wannan shekara da shekarun da suka wuce, ya Ubangiji ka yafe musu, ya Ubangiji ka kankare musu zunubansu, ya Ubangiji ka sanya musu kabarinsu. Ya Ubangiji muna tawassuli da sunayenka, muna tawassuli da azumin mu na watan Ramadan, ya Ubangiji muna tawassuli da ibadunmu da sallar tahajjud da tarawihi, ya Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Ya Ubangiji ka shiryar da mu, ya Ubangiji ka dora mu akan daidai, ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon tsayawa akan ta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Ina ganin kamar lokaci yayi, za mu dakata a nan sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu tashi akan darasi na gaba. Wassalamu alaikum.